نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 6 ga wata na uku, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka, a wannan majalisa mai albarka. Yau matashiyar karatunmu aya ta 14 na Suratul Ra'd. Fadar Allah madaukakin sarki, lahu da'watul haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء، لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Hasbuk. Ubangiji a cikin waɗannan ayoyi mai albarka yana jawo hankalinmu zuwa ga abin da zai amfani rayuwarmu ta duniya da lahira. Aya ta farko yake cewa, lahu da'watul haqq. Da'awa ta gaskiya ta Allah ce. Addu'a ta gaskiya ta Allah ce. Wallazina yad'una min duni, waɗanda Suke kiran wani Allah, waɗanda ke roƙon wani Allah, la yastajibuna lahum bi shay. Su waɗannan ababen bauta, su waɗanda ake kira, su waɗanda ake roƙa koma bayan Allah. Allah ya ce la yastajibuna, ba sa jin kiran da ake yi musu, ballantana su amsa. Idan aka roƙe su ba sa ji, ba sa amsa roƙon da aka yi musu. La yastajibuna lahum bi shay, ba sa karɓan addu'an da aka nema gare su da komai, ba su da komai da za su bayar, ba su da abin da za su bayar. Idan aka kire su ba sa ansa kira da komai, saboda ba su da ji, ba su da gani. Illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i. Kwatankwacin su misalin mutumin da basiti kaffaihi ilal ma'i, mutumin da ya shimfiɗa tafin hannunsa ila sama'i zuwa ga sama. Shimfiɗan tafin hannu shine haka, mutumin da ya shimfiɗa tafin hannunsa ilal ma'i zuwa ga ruwa, mutumin da ya shimfiɗa tafin hannunsa haka ilal ma'i zuwa ga ruwa da ke nisa da shi, domin liyabluga fahu, domin ya isar da wannan ruwa zuwa ga bakansa, domin ya isar da wannan ruwa zuwa ga bakinsa. Mutumin da ke jin ƙishirwa sai ya miƙa hannuwansa, ya shimfiɗa tafin hannunsa kamar haka sama zuwa ga ruwan da ke nisa da shi, kuma da niyyar ya isar da wannan ruwa zuwa ga bakinsa. Sai Allah ya ce wa ma huwa bibalighi, har abada ba zai iya isar da wannan ruwa zuwa ga bakinsa ba. Daga lokacin da mutum ya yi haka, don girman Allah haka ya shimfiɗa hannunsa, shine abin da ake nufi da basiti kaffaihi. Haka mutumin da ya miƙe hannun ya shimfiɗa tafin hannunsa haka, kaf shine nan da nan, basiti kaffaihi ilal ma'i, ya shimfiɗa wato tafin hannunsa zuwa ga ruwa, ruwa da ke malalowa daga sama, yana ƙoƙarin wannan ruwa ya shigo a bakinsa. Sai Allah ya ce wa ma huwa bibalighi, har abada ba zai iya cimma burinsa ba, har abada ba zai iya shigar da wannan ruwa a bakinsa ba. Misali ne Ubangiji ke buga mana, misalin mai bautawa gumaka, mai roƙon wani koma bayan Allah daga cikin halittun Allah, ko ya roƙi mala'ika, ko ya roƙi manzo, ko ya roƙi annabi, ko ya roƙi wato mutum ɗan uwansa, ko ya riƙi duwatsu abin bauta, abin roƙo, domin su biya masa buƙata. Shine Allah ke cewa la yastajibuna lahum bi shay. Su wa'annan da kake roƙa koma bayan Allah, ko daga cikin annabawa, ko daga cikin manzannai, ko daga cikin duwatsu, ko daga cikin mala'ikun Allah, ko ma menene daga cikin halittun Allah da ka roƙa koma bayan Allah, Allah ya ce yana tabbatar maka da cewa wannan wanda ka roƙa, ko mai rai ne ko mara rai, Allah ya ce ba zai karɓa maka addu'anka ba. Ɓata ma kanka lokaci kawai kake yi. Shine Allah ke buga mana misali, ya ce misalinka misalin mutumin da ya ɗaga tafin hannunsa sama ya shimfiɗa su domin ya sha ruwa. Allah ko da bai ce mana wa ma huwa bi balighihi ba, Kai ma ka san sakamakon wannan ɗaga hannu da ya yi ba zai cimma burinsa ba. Sai Allah ya akkada mana da cewa har abada ba zai iya shan wannan ruwa ba. Kamar cewa ake yi da kai ba, wato gurin da ke gabanka, ka bar Allah, ka riƙi wani Allah, kake roƙonsa, ka miƙa hannu, Allah ya ce har abada ba za ka cimma gurinka ba. Kamar yanda wannan da ke jin ƙishirwa ya shimfiɗa tafin hannunsa sama, ba za a shayar da shi ruwa ba, ba zai cimma gurinsa ba, haka kai ma ba za ka cimma gurinka ba. Muna gane misali? Shi ne Allah ke cewa, wa ma huwa bibalighihi, sai ya ce, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ba ta a bakin komai illa fi dalal, sai a cikin bata. Addu'ar kafirai ba ta a bakin komai, dalili saboda ba Allah suke roƙo ba, dalili saboda koma bayan Allah suke roƙo. To wa'annan addu'o'i nasu ba su a bakin komai sai bata, ba za su cimma su ba. Ita wannan aya, aya ce mai girman sha'ani. Abinda take nuni, abu na farko, wato isbatu tauhidi lillahi ta'ala, tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ɗayanta Allah da ibada. Idan mutum ya tashi ibada, musamman addu'a, ya roƙi Allah, saboda Allah shi kaɗai ake roƙo, kuma ya karɓi addu'an ya biya buƙata. Shi ake roƙo saboda shi ne mai karɓan addu'a, shi ake roƙo saboda shi ya cancanci a roƙa ɗin idan aka nemi biyan buƙata. Shi yasa Allah ke cewa wato a cikin wata gajerar sura da cewa qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya ce ka ce da su ya Rasulullah, huwallahu ahad, shine Allah makaɗaici. Ya Rasulullah, ka faɗa wa al'ummanka Allah ƙwaya ɗaya, Allah ƙwaya ɗaya ne, shine Allah makaɗaici, kuma shi za a kaɗaita wa ibada. Allahu samad, shine Allah abin nufin kowa. Wannan shine abin da ya kamata ya gudana. Duk abin da kake so ka nufaci Allah, sai ya biya maka bukatanka, saboda shine mai ji, mai gani. A ayoyin da suka gabata mun karanci daga cikin siffofin Allah cewa mai ji ne kuma mai gani, yana jinka zai karɓa ma, kuma mai iko ne ya biya maka buƙata. Don me za ka rabu da shi ka je kana roƙon wanda bai ji bai gani, baya da abin da zai biya ma buƙata? Halitta ne kaman ka. Ashe kenan bai dace ka rabu da Allah abin nufin kowa ba, ka je ka roƙi wanda baya da abin da zai baka. Duk mai neman biyan buƙata ya je zuwa ga mai shi da zai bashi, ya je zuwa ga mamallaki mai kowa mai komai domin ya samu biyan buƙata. Abu na biyu daga cikin ababen da wannan aya mai albarka take nuni zuwa gare shi, butulanu du'a li ghairillah, gurɓacewan addu'a idan wanda aka roƙan ba Allah ba ne. Duk wanda ya roƙi wani Allah, wannan addu'a tasa gurɓatacciya ce, ba ta da mahalli a gaban Allah, kuma har abada ba je cimma nasara ba. Ka bar Allah ka je ka roƙi mala'ika, kana kiran mala'ika. Ka bar Allah ka je ka kiri ko ma waye. Wasu ma saboda batan basira sai su bar Allah su roƙi mutum irinsu. Ya bar Allah sai ya sa mutum irinsa a gabansa yana roƙonsa.
Wani kuma da ka yi masa tambaya, dan me kake roƙon mutum irinka? Ya ce, a ai Allah mai girman sha'ani ne, su waɗannan mutane ne kamar mu, za mu biyo ta kansu ne sai su su riƙi addu'an su kai wa Allah mai girman sha'ani. Alhali ko Allah bai sanya shamaki tsakaninka da shi ba. Ƙofar Ubangiji na nan buɗe a sake, ya ba da dama, ya ba da lasisi ga dukkan bayinsa su roƙe shi kai tsaye, ba sai sun yawata dama da hagu ba. Ƙofar Ubangiji na nan buɗe. Shi yasa duk wanda ya bar Ubangiji ya je ya roƙi koma bayan Allah, addu'arsa gurɓatacciya ce. Shi yasa Allah ke cewa innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ubangiji ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah, kuna roƙonsu, ya kaza kai mini kaza, ya mala'ika kaza kai mini kaza, ya manzan Allah kai mini kaza. Allah ya ce ibadun amsalukum, bayi ne kamanku. Abin nufi halittun Allah ne kamanku. Yanda kuke halittun Allah, haka su waɗannan da kuke kira koma bayan Allah halittu suke ga Allah. Yanda kuke da buƙata a wurin Allah, su ma ɗin mabukata ne a wurin Allah. Shine Allah ke cewa ibadun amsalukum. Sai Allah ya ce idan ba ku yadda da wannan ba ne, fad'uhum, to ku je in ku dunga wato kiransu, ku roƙa abin da kuke so, falyastajibu lakum, in sun isa su karɓa muku addu'a, in sun isa su biya muku bukatun naku, in sun isa abin da kuke nema gare su ɗin su ba ku mu gani. Sun isa? Ba su isa ba. Shi ne ke cewa in kuntum sadiqin, har in kun kasance masu gaskiya ne. Ayar da ta biyo baya sai Allah ya ce
ألهم أرجل يمشون بها؟
A'a.
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
A'a.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
A'a.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
A'a.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Sake komowa ɗaya bayan ɗaya. Allah ke tambaya yanzu.
ألهم أرجل يمشون بها؟
Su waɗannan ababen bauta naku, gumaka da kuka je kuka sassaƙo itace kuka zo, kuka aje, kuka yi musu mahalli wurin zama, kuka yi musu rumfa, kuna yanke-yanke, kuna kai ƙaranku zuwa gare su, shine Allah ke mana tambaya. Wa'annan gumaka, alahum arjulun yamshuna biha, wai shin suna da ƙafafu da suke tafiya da wa'annan ƙafafu? Tambaya Allah ke yi. Shi yasa muka ce a'a, ba su da. Sai me kuma?
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Wai shin suna da hannuwa idan aka yi musu ba daidai ba su kare? Tambaya Allah ke yi. Sai sa muka ce a'a, ba su da hannuwa. Sai da gaba.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Allah ke cewa wai shin suna da idanu da suke kallo? Duk da kasancewan sassaken itace idan aka je aka nemo ko ƙasar Allah aka tattaro, aka zuba ruwa, aka dama, aka yi mutum mutumi aka aje, za a yi masa idanu, a yi masa hanci, a yi masa baki, a yi masa hannuwa, a yi masa kafafu. Amma Allah na tambaya, dan me yasa muka ce a'a ba su da? Saboda kafafu ne da ba su da amfani, ba sa iya tafiya da su. Hannuwa ne da ba su da amfani, idan aka nufaci dukansu ba za su iya kare kansu ba, ballantana su kare wani. Idanun da aka yi musu ba su gani. Allah na tambaya, suna da idanu da suke gani da shi? Sai muka ce a'a babu. Sai mai kuma?
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Wai shin suna da kunnuwa da suke ji da wa'annan kunnuwa? A'a, ya Ubangiji. Ci gaba.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
To idan ba ku gane wannan karatu ba, ku je ku ci gaba da kiran nasu. Ku je ku ci gaba da kiransu, ku gani in sun biya muku buƙata ɗin. Har abada ba yanda za a yi su biya muku buƙata. Saboda haka Allah ya tabbatar mana a cikin ayan da muke kai da cewa lahu da'watul haqq, addu'a ta gaskiya mallakar Allah ne. Shi ya cancanci a kiri, shi ya cancanci a roƙa, saboda shi ke da kuma shi ne mai ikon ba da. Amma barin Allah a zagaya a je zuwa ga wasu koma bayan Allah, babu wani amfani da za mu samu. Daga cikin abin da ayan ke nuna mana, Ubangiji ya buga mana misali domin ya gurɓatar da shirkan masu shirka, domin ya nuna mana cewa shirka ba aba bace mai kyau, shirka ɓata lokaci ne kawai. To saboda haka Ubangiji ya buga mana misali. Wannan misali da Ubangiji ya buga mana, duk ya buga mana ne saboda ya jawo hankalinmu, domin daga cikin halittun Allah, daga cikinmu akwai waɗanda idan kai musu zance sun fi son ka cike musu wannan zance da wasu masalce-masalce, wasu misalai, saboda su gane zancen, su gane karatun. Shi yasa zaka samu Alƙur'ani cike yake da misalai. Ba wai ana ba mu wa'annan misalai saboda wato a yi mana fira kawai ba ne ko kuwa labarai ne na mutanen da. A'a, ana ba mu misalai ne saboda mu ɗauki izina, ana ba mu misalan ne saboda mu gane karatun, ana ba mu misalan ne saboda mu fahimci muradin Allah. Ina fata an gane, ana ba mu misalan ne domin mu fahimci muradin Allah. Shi yasa Ubangiji a cikin Alƙur'ani yake cewa alam tara kaifa daraba Allahu masala.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Na'am.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Jamil. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wannan shine mahallin shahid. Dama misali Ubangiji ya kawo yana nuna mana cewa Ubangiji na buga mana misalai ne a cikin Alƙur'ani dama da hagu saboda mu zamo masu tunani. Saboda mu zamo masu tunani. Yanzu dubi gunki da mutum ya sassaƙo ya zo ya aje, sai Allah ke mana tambaya yake cewa suna da hannu da za su iya idan aka yi musu ba daidai ba su kare kansu? Suna da ƙafafu idan suka ji yunwa su je su ɗibo abinci su zo su ci? Suna da ƙafafu idan suka ji ƙishirwa su ɗibo ruwa su sha? Suna da kunnuwa idan ana zance da wato zance da idan ana zancen su su ji? Ba su da. Suna da idanu idan muka tsayu ko idan aka tsayu a gabansu su dunga ganin ku? Babu. To amma mai hankali, mai tunani shine wanda idan aka buga mai wannan misali zai ɗauki izina. Sheikh Abdul Wahab, Allah ya ƙara masa lafiya, a cikin karatuttuka da ya ba mu a nan wurin yake cewa akwai abin al'ajabi. Wato Ubangiji shine sarkin halittu, shi ya halice mu, ya ce bai halice mu don komai ba face domin mu bauta masa. Yace amma saboda taurin kai irin na bil'adama sai ya rabu da Allah, sai ya je Ya ɗibo ƙasar Allah ya zo ya aje, ya sake komawa ya ɗibo ruwan Allah ya zo ya dama ƙasan, ya sake komawa ya gyara filin Allah ya ɗauko wannan ya aje. Sai ya ce to Allah, kai ba kai za mu bautawa ba, ga abun bauta. Wannan misali a kullum idan na bijiro akan ayoyin Alƙur'ani da ke magana akan shirka, wallahi shi na tuna da shirka. Ya ce ga misali na biyu, itaciyar Allah. Kafiri sai ya je ya sassako itaciyar ya zo ya aje. Halitta ce ta Allah, shi karan kansa halittan Allah ne. Sai ya zo ya zauna da irin fasaha da Allah ya bashi, da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, sai ya zauna ya gyara wannan sassake, ya gyara, ya gyara, ya gyara, ya fidda idanu, ya fidda anci, ya fidda baki, ya fidda kunnuwa, ya fidda hannuwa, ya fidda ƙafafu, ya aje, ce to Allah, ba kai za a bautawa ba, ga abin da ya cancanci a bautawa. Baya ji, baya gani, baya da hannu mai amfani, baya da ƙafa masu amfani. Sai ya bar Allah yana bauta ma wannan. To Allah ya cike wannan aya da alaran mai ja mana na ƙarshe da jawo hankalin halittu mu zamo masu tunani, masu zurfin tunani, saboda me? Mu gane karatun, mu gane abin da Allah ke so da mu. Daga cikin fa'ida na wagga aya mai girma, ibada, wato addu'a ibada ce mai girma, ibada ce mai alfarma, kuma ba wanda za a kiri sai Allah, ba wanda za a roƙa sai Allah. A dalilin haka Ubangiji ya bar ƙofarsa buɗe na addu'a. A dalilin haka Ubangiji ya kore shamaki tsakaninmu da shi. A dalilin haka Ubangiji ya turo da mala'ika zuwa ga manzon Allah ya ce da shi, idza sa'alaka ibadi anni,
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
ce me?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni, Ubangiji ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, idan bayina, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, idan suka roƙa ko suka tashi addu'a, yaya za su yi? Sai wato Ubangiji ya ce wa manzon Allah, ya ce ka ce da su su roƙe ni kai tsaye, babu shamaki tsakanina da su. Saboda me? Fa inni qarib, ina kusa da su. Shikenan kawai ya ce a'a, ujibu da'wata da'i iza da'ani, nakan karɓi addu'ar mai addu'a a duk lokacin da ya roƙa. Kuma wallahi wannan addu'a, wato wannan aya, shi yasa nace da mu aya ce wallahi alazim mai girman sha'ani. Da ba mu karanci komai ba a cikin wannan zama da muka yi na tafsiri sai wagga aya, wallahi ta ishe mu amfani. Idan ka tashi addu'a, tsarkake zuciyarka, ka tunkari Ubangiji gadan-gadan, ka kai kukanka zuwa ga Allah. Ina tabbatar maka wallahi sai ka ga mamaki a cikin addu'an da ka yi. Fidda shakku a zuciyarka, ƙaddara Ubangiji na gabanka, yana jin ka, yana ganin ka, ka ga mamaki a cikin dare ko a cikin yini. A duk lokacin da ka tashi addu'a kana da buƙata, sanya lokaci, ko a cikin dare ko a cikin yini, manta da duniya da duk abun da ke cikinta, ka tunkari Ubangiji ga dangadan, wallahi za ka yi mamaki. Gabanin shigar Ramadan zan baka misali a kaina ni.
A shekarar da ta wuce akwai misali da na baka, zan ashe wannan in sake baka sabuwar misali. Kamin shigowar Ramadan na samu kaina a cikin wani hali, ina da alaƙa da wani bawan Allah, wato na yi kiran shi bai samu daman ɗauka ba. Ni kuma ba na son kira sau biyu, da na yi kiran ka sau ɗaya ya wadatar, ba zan maimaita ba. In na maimaita to wala Allah, wato kai wanda nake kira sa'a na kake ko ƙasa da ni, sai in sake maimaita, wala Allah kana cikin gafala ne, shi yasa na maimaita kira. Da na yi kiran wannan bawan Allah bai ɗauka ba, sai na ƙyale, sai na aika masa da message, ban ji komai ba, ban sake kira ba, kuma ina da tsananin bukatarsa saboda akwai abin da za mu tattauna a kai. Ban sake aika da message ba, ban sake kiransa ba. Na maraita a wannan rana, na kwan zuwa washe gari ba sake cewa da shi komai ba. Aka kai sallar azafar, da muka idar da sallah, ne kuma na riga na ɗau kaina alkawari ba zan sake kiransa ba, ba zan sake tura masa da sako ba. Sai na ce to bari in kiri mai kowa mai komai. Wallahi da na sa Allah gaba, bayan sallar azafar na ɗaga hannu, ba san lokacin da ƙwalla suka fara zubo min ba. Ina tabbatar muku, ina rantse muku da Allah, ina saukar da hannuna ina ga kiran wannan bawan Allah. Ina saukar da hannu ban yi minti ba sai ga kiran shi. A wannan lokaci ba san lokacin da na fashe da kuka ba, ba don kiran da ya min ba, wa inna ma abin da ya sa ni kuka girman wato ƙudurar Ubangiji. Saboda na yi mamaki, ni na yadda cewa Ubangiji ya shige mini gaba, Ubangiji ya min jagora, amma ban san wato kiran da zai yi mini kai tsaye zai min wannan kira ba. Saboda haka ya ɗan uwa, in kana da buƙata ka tunkari Ubangiji, wallahi gadan-gadan za ka yi mamaki, za ka sha mamaki. Amma barin Allah aje wato aje ana fakewa da wasu ababa wato daga cikin halittu, ba nan ne wato biyan buƙata suke ba. Ka tunkari Allah, Ubangiji ya wadace ka. Sa'annan abin da zan cike wa ga aya wato da shi, daga lokacin da ka bar Allah, ka roƙi wani Allah, ka haɗa Allah da wani, abin da malamai ke cewa wato shirku, ka yi shirka ga Allah, ka haɗa Allah da wani. Ubangiji ko ya sha alwashi da cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Akwai wata ayan daban.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Jamil jiddan. Allah ya ce inna Allah, ka sani ya kai bawan Allah, lalle Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah baya gafartawa idan aka yi tarayya da shi. Idan ka haɗa Allah da wani, har abada Allah bai yi gafarta ba. La yaghfiru an yushraka bi. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma bayan shirka Ubangiji na yafiya ga wanda ya so. Kuma bayan shirka fa aka ce da kai, to sai kai yanzu ka kira wani Allah, me kai? Ka yi shirka. To Allah shirye da mu, ana nuna mana lokaci yayi halinsa. Abinda muka karanci na daidai Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora a inda muka fa.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tambaya kamar yadda kuka ji. Wai shin idan mutum ya zan babu, sau tari idan aka yi masa wanka, ragogi da ake amfani da su da duk dai kayan wankan waɗanda kamata ya yi a zub da su, ba a bukatansu kuma, sau tari sai ka ga an ƙunso wa'innan kaya da an sa gawa a cikin makara, sai kuma a saka wannan ciki a rufe, ko kuwa a baiwa wani ya riƙe. Da an saka gawa a cikin kabari, sai wato idan aka rufe ramin, sai a ɗauko dunƙulen cikin leda baƙi ko wani abu makamancin haka, sai a jefa ciki, sai a rufe. Wai shin wannan ya dace? Wannan bai dace ba. Dalili, saboda makabarta ba bola ba ne, kabari ba bola ba ne. Shara ba a rakiyar gawa da shara. Wa'annan ababa da an gama zub da su ake yi a bola. Kabari fa da muke ji da gani, masaukin ƙarshe kenan na bil'adama. Sai ka ɗibo shara, misalin wannan gawanka ka ɗauko, sai ka yi rakiyar shi da shara, da ka saka shi a cikin kabarin sai ka zuba mai shara. Ma'anar wannan kenan abin da ka yi. To saboda haka wannan ƙunshi da ake zuwa da shi na shara a jefa mai cikin kabari bai dace ba. Bai dace ba ko kaɗan. Da an saka gawa babu, wato babu wani abun da za a zo da shi, ba da ɗauko zani, tsofin zaninsa ko wato shimfiɗansa ko abun da aka lulluɓe shi a dunƙule a jefa mai ciki ba. Gawa kawai ake sakawa a cikin kabarinsa, babu abun da za a sa daga cikin baƙin abu a cikin wannan rami, banda itace ko kuwa siminti da ake, wato ake sawa dalet saboda bukatuwar gari zuwa ga wannan. Saboda haka babu wani baƙon abu da za a yi wa gawa rakiya da shi a cikin kabari. Wannan tambaya da aka yi ya sa na tuna wani bawan Allah da ya kwanta gidan likita, bai da lafiya. Allurai da aka saya, sereng da waye da waye da aka yi amfani da su, da kwalban serum da sauransu. Da wannan bawan Allah ya cika, sai wato duk karkacin aka sa cikin kwali. Mun zo makabarta da aka sa gawa, sai na ga an ɗauko kwalin da seren da waye da waye aka sa mai ciki. Za a rufe, na ce a dakata, a fidda su. Na ce a fidda su. Na ce ba bola ba ne nan. Makabartan gaba ɗaya haramu ne ka shigo da shara ka zo ka zuba mana cikin makabarta, ɗaya kenan. Haramu ne kuma ka bibici gawarka da shara bayan mun saka maka shi a cikin kabari ka zuba mai shara. Walakanci ne wannan. Kuma haramu ne wato a walakantar da gawar musulmi. Shi yasa za mu ga daga cikin ta'alimat shari'a, abin da shari'a ta koyar da mu, idan aka zo wankan gawa, hatta al'auransa sai an rufe. Daidai ne, wato wannan gawa kai ne ubansa ko ɗan uwanka ne shaƙiƙi ko li abbi ko li ummi, haramu ne ka leƙa al'auransa. Kamar yadda yake haramu ne a halin da yake rayuwa ka kalli al'auransa, to shari'ar musulunci ta kiyaye masa wannan, hatta bayan mutuwansa ta rufa masa wannan asiri. Ashe kenan da yake raye baka isa ka ɗibo shara ka zo ka watsa mai a cikin ɗaki ba. To haka haramu ne kuma ka ɗibi shara ka zo ka zuba masa a cikin kushewansa. Wallahu ta'ala a'lam.
Nuna masa yadda zai karatu
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kai waga yariya, Allah ya mata albarka.
Shi ma Allah ya masa albarka. Ta sa shi karatu, ya yadda zai yi karatun. To Allah ba da ilimi mai albarka. Shawarar da nake baka ɗan uwa, ka ƙoƙarta, akwai makarantar dare a Zango. Akwai ajujuwa na ƙasa zuwa sama. Ka je ka ba da sunanka, ka faɗa ajin kawai gadan-gadan. Watan wata rana, insha Allah, za mu zo mu saurari tafsiri daga gare ka. Insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wai idan mutum ya samu kansa a cikin i'tikaf, ya halatta ya yi karatun Alƙur'ani? Min aujabil wajibat wa min aulal aulawiyat karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yana daga cikin ƙololuwan aikin ibada da mutum zai gabatar a cikin itikafinsa. Yana daga cikin ibadu masu alfarma, masu daraja da mutum zai gabatar a cikin wato itikafinsa. Wannan bawan Allah, wala Allah tambayar da yake yi, akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko hadisin ya zo yake cewa, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil iqra'i fil i'tikaf. Manzon Allah ya hana iqra'i a cikin i'tikafi. To hadisi ne da akwai wato maganganun malamai ma akai. Abinda ake nufi da iqra'il Qur'an, wato karantar da Alqur'ani. Ina fata an gane. Iqra'i daban, qira'a kuma daban. Iqra'i shine ka karantar da wani. Iqra'ul Qur'an, karantar da wani Alqur'ani. Ya sha bamban da wato qira'atul Qur'an. Ba a ce manzon Allah naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qira'atil Qur'an ba, ba haka, wato lafazin hadisin ma ba haka ya zo ba. An iqra'il Qur'an, ya hana karantar da Alqur'ani a cikin i'tikafi. To shi yasa nace malamai ma suna da nace akan wannan hadisi. Ta kan wannan wato malamai sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda ke ganin cewa daga lokacin da mutum ya shiga i'tikafi ba a bashi daman karantarwa ba. Ma'ana, menene amfanin karantarwa? Karantarwa shine ka amfanar da kanka, ka amfanar da wasu, ko ka amfanar da wani. Ma'ana, wato fa'ida ce muta'addiya, fa'ida ce da ke tashi daga karan kanka zuwa ga wasu ko zuwa ga wani. Ina fata an gane. To, abin da hadisin ke karantarwa shine a cikin itikafi so ake yi ka amfanar da kanka kai kadai. Kauli na wasu malamai kenan. Sashe kuma daga cikin malamai, su ne jumhurin malamai, ƙofa a buɗe take, wato na ka amfanar da kanka, ka amfanar da wasu. Sai dai abin da suka ce su ma, kada ka zo wurin karantarwa ka shagaltar da wasu suna cikin ibadar zikirinsu ko karatunsu na Alƙur'ani, kai kana amfanar da wasu, kana disturb, wato kana damunsu, kana kawo musu damuwa. Amma in za ka iya karantarwa, ko karantar da Alƙur'ani za ka yi, ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya yi a cikin itikafi, amma da sharaɗi kada ka cutar da sauran jama'a da ke itikafi tare da kai a wannan masallaci. Wallahu ta'ala a'lam.